ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الفاتح الهاتف وعلى آله وصحبه والتابعين لمنهاج إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Za mu ci gaba da karatun Misbahur Rawi. Ina aka kwana?
أنواع علم الحديث.
Anwa'u, Bismillahir rahmanir rahim. Anwa'u ilmi hadisi, nau'o'in ilmin hadisi. Anwa'uhu zadat ala tis'ina. ثم الحديث عند الأكثرين إما صحيح أو رئيف أو حسن بل متواتر وآحاد ذكر. أنواعه نوع حديثي, nau'o'i na ilimin hadisi, zadat ala tis'ina, ta haura nau'i 90, bari an ce ta kai 100.
نعم.
Summal hadisu, sannan shi hadisi inda aksarina, gurin da yawa daga malamai, ya kasu gida uku. Ana kasa hadisi gida uku, ko da yake wannan kasawar gida uku galibi malaman baya su suka kasa shi haka, da malaman farko sun fi kasa hadisi gida biyu, sahihi da ra'ifi.
نعم.
Daga baya aka samu bayyana abin da ake kira hadisi hasan, shine wanda yake ra'ifi da raunin nasa bai kai inda za a ce a ƙyale shi ba za a yi aiki da shi ba.
نعم.
Shi hadisi gurin mafi yawan malamai in ma sahihu, ko dai ya zama hadisi ne ingantacce, wanda nan gaba za a faɗi bayanin wanne ne a cikin hadisi ake cewa ingantacce ne, aw ra'ifo, ko kuma a ce a'a rarrauna ne, aw hasan, ko kuma shine miƙa, wato wanda yake kyakkyawa, a ce hadisi ne kyakkyawa. Wanda duk wannan nau'o'in guda uku, da sahihin da hasanun din da ra'ifun ɗin, nan gaba za a yi bayani a kansu.
نعم.
Yace abin da ya fi kyau ma da a maimakon a kasa shi gida uku nan a kasa shi gida biyu, bal mutawatir, a ce hadisi ya kasu gida biyu, akwai wanda yake mutawatiri wa ahadu, da kuma wanda yake ahadi zikin, wanda yake an san shi.
Na'am.
Al mutawatir, wannan da ake cewa hadisi mutawatiri, wal mutawatiru, hadisi mutawatiri allazi rawahu man yahsulu al ilmu bima atahu rarurata, shine wanda sani da abin da ya zo da shi zai samu dole dole ya zama wannan ne ya ruwaito shi, wanda suka ruwaito shi sun yi yawa zuwa ga matsayin da ba za ta yi a ce sun haɗa kai ne ba suka faɗi wannan ƙirƙirar maganar sai suka faɗa, a'a, ya zama kenan an samu wanda suka faɗa ta ɓangare daban-daban.
Na'am.
Yanzu misali, da a ce wani zai gangaro daga nan wajen kan tudu ya zo nan filin sarari ya tambaya ina ne hanyar zuwa kasuwa, ya tambayi wanda ya bullo daga kudu ya ce ai ga hanyar da zaka, ya tambayi wanda ya bullo daga arewa ya ce ai nan hanyar zaka, ya tambayi wanda ya bullo daga gabas ya ce nan ne, ya tambayi wanda ya bullo daga yamma ya ce nan ne, ya tambayi mace ta ce ai nan ne, ya tambayi yaro ce nan ne, ya tambayi tsoho ya ce nan ne. Duk ya zama wa'annan sun dace akan nuna waje ɗaya, alhali ba haɗuwa suka yi ba, duk ya tambaye su daban-daban ne, tsakaninsu ba taɓa samun haɗuwa ba. To ai da wuya a ce gaba ɗayan su ƙarya suka haɗu suka yi ba, ma za ta yi ba, saboda ko da an koma wajen ilmin ihtimala, idan da a ce yiwuwar wannan a ce ya faɗi ƙarya da yiwuwar ya faɗi gaskiya daidai ne, to a ce wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, duk suka dace, kaga yiwuwar a ce duk abin da suka faɗa ba gaskiya ba ne, abin ya zama kaɗan ƙwarai yadda ba ma za a tsaya kula da shi ba.
نعم.
To irin wannan ake cewa ya kai matsayin tawaturi. In su wajen domin waɗanda suka ruwaito shi ɗin ba mutum ɗaya ba ne, ba mutum biyu ba ne, ba mutum uku ba ne, ba mutum huɗu ba, a'a mutane ne masu yawa. Istanat lil hissi, Ya zama kuma gaba ɗayansu sun dogara ne ga gani, ba wai ga tunani ko abin da ya kama da haka ba. A'a, sun karɓa ne ga gani ko ji daga wanda suka ruwaito a wannan matsayin, banda inda yake ya dogara ga tunani. Shi yasa misali ta yi nasara su ce ai sun karɓo daga magabatansu cewa Annabi Isa ɗan Allah ne. To amma yanzu cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, in an tafi ma aka ƙure ƙarshen su wanda suka faɗa gani suka yi Allah ya haihu? Ai ba gani suka yi Allah ya haihu ba, ai wani tunani ne kawai da ya zo musu ta wani bata. Wa yanzu na lazina qalu ta zallahu walada ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim kabura kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Kaga ba wai gani suka yi ba, ba karɓa suka yi haka ba, a'a zama suka yi kawai suka yi tunani suka tsara haka. Shi yasa wannan ba za a ce ya cika sharuɗan tawaturi ba. Kizbuhum da ake gaba ɗaya sun haɗu sun faɗi ƙarya yurat, ba za a yarda da haka ba da urfi dangane ga al'ada. Lada tsibaƙin kulli ya zama fa sun kai haka a kowane matsayi daga matsayin ruwayar tasa. Shi yasa akan samu hadisi a irin yanzu a ce ya kai mutawatiri. Yanzu misali, ai da hadisan Buhari ma a iya cewa wato dukkaninsu daga shi Buharin zuwa yanzu duk sun zama mutawatir.
No.
Saboda me? Shi kansa mutum nawa ne suka ruwaito littafin nasa daga gare shi? Ba mutum 10 ba ne, ba mutum 100 ba, ba mutum 1000 ba, ba mutum 10,000 ba, 90,000 ne.
No.
Wanda suka karɓi jami'ar sai daga shi kansa Buhari sun kai mutum 90,000, kuma wanda daga wannan lokacin har zuwa yau ƙaruwa na su karɓar ta su ƙaruwa su.
No.
Shi yasa kaga daga wannan daga zamaninsa zuwa yau mutawatiri ne, da hadisan da suke cikinsa mutawatirai ne, amma kuma sama da nan akwai hadisin da shi kansa ta fuska ɗaya kaɗai ya ruwaito shi, akwai hadisin ta fuska biyu ne kaɗai ya zo. Shi yasa tunda a wancan ɗabaka ta sama bai samu wannan matsayin ba, ba za a ce mutawatiri ba ne, sai ya zama ya samu cika wannan sharaɗin a kowace ɗabaka daga ɗabaƙoƙin ruwaito shi har a kai ga sahabbai, Allah ya ƙara yadda a gare su. Ya zama su kansu wanda suka ruwaito shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba sahabi ɗaya ba ne, ba biyu ba ne, ba uku ba, huɗu ba, a'a sahabban da suka ruwaito suna da yawa.
No.
In kana matuƙar dai akwai ɗabaƙoƙi. Yanzu misali muka duba hadisi na farko a Buhari, shine wani hadisi al'amal bin niyyat. To wannan hadisin wanda ya ruwaito shi Humaydi daga Sufyanu, Sufyanu daga wa Yahya ibn Sa'id al-Ansari, Yahya ibn Sa'id al-Ansari daga Muhammad ibn Ibrahim Taymi, Muhammad ibn Ibrahim Taymi daga wa daga Qaisu, Qaisu daga Sayyidina Umar, Sayyidina Umar daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan hadisin garibi ne nan gane da wannan isnadin nasa, amma dai daga zamanin Buhari zuwa yanzu ai hadisin ya zama mutawatir, amma saboda tunda a can sama bai cika sharaɗin tawaturin ba, ba za a ce hadisin nan mutawatiri ne ba, bari ma za a ce a can saman sa garibi ne, duk da cewa dai ingantacce ne.
Na'am.
Wala adda lahum mu'ayyana, akwai saɓani da yawa tsakanin malamai akan wani adadi ne ya kai tawaturi. Akwai wanda suka ce inda ya haura mutum huɗu ya kai tawaturi, akwai ba cewa bakwai, akwai ba cewa 10, akwai ba cewa 12, akwai masu cewa 20, akwai masu cewa 40, akwai masu cewa 70, akwai masu cewa 100, akwai masu cewa 313, akwai duk dai an samu wannan zantuka. Amma dai zancen da ya fi shine cewa ba wani adadi gare su da za a ce mu'ayyani. Wato shi a Suyudi ya zaɓi cewa in sun kai 10 to sun kai adadin tawaturi. Ya ce wa ƙaunar bisne ashira au ishirina yuhka wa arba'ina au sab'ina. Fi ma'atala, a zancen da ya fi ɗaukaka, a zancen da ya fi ɗaukaka ba wani adadi mu'ayyani. Babban abin da ake buƙata dai bal faidu ilimi, bal faidu ilmi, bari ya zama ya fa'idantar da sani. A tabbatar dai ba da za a ce kamar su ɗin nan a wannan yawan nasu haɗuwa suka yi suka ƙaga suka faɗa.
No.
Ka hadisi man kaza, na misali hadisin da yake ya cika sharuɗan tawaturi, kamar hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, wanda ya min ƙarya da gangan to ya tara da mazauni a wuta.
Ta fuskoki ingantattu akwai sahabbai har 75 da suka rawaito shi.
No.
75 rawaw man kazaba wa minhum al-asharatu summa intasaba lahu hadithu rafi'il yadayn. To yake faɗa wannan alfiyarsa ta hadisi cewa wanda suka rawaito hadisi maka za alai muta'amminan cikin sahabbai wannan ba ta fuska ingantacciya sun kai 75. In an haɗa da wanda suka ruwaito ta fuska wanda ba ma ingantattu ba, to sun kai 200 wanda suka ruwaito wannan hadisin daban-daban. Wal hauri, ina misalin na wani hadisi wanda ya cika sharuɗan tawatiri, kamar hadisin da yake bayani akan tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar alkiyama, wanda akalla sahabi 50 da tsirari sun ruwaito shi. Wal mar'u ma'a allazi ko kuma hadisin al mar'u ma'a man ahabba, al mar'u ma'a man ahabba, wanda fiye da mutum 30 sun ruwaito shi. Raf'ul yadaini fi salati, haka nan magana ɗaga hannu a sallah, cewa ɗaga hannu yayin kabbara shi ma ya zo daga ruwayar kamar sahabi 50. Bashir, haka nan hadisin Bashir masha'ina fi zulami ila masajidi bin nuri tammi yawmal qiyamati, kai albishir da masu takawa gashi ana duhu amma suke takawa don zuwa masallatai, da cewa a ranar alkiyama su suke gamuwa da haske cikakke, za su samu haske cikakke a ranar alkiyama. To shi ma na hadisin wanda suka rawaito shi sun kai adadin tawatur, sun kai adadin tawatur. Wa man bana, haka nan cewa hadisin da yake cewa wanda duk ya gina masallaci ga Allah to Allah zai gina masa gida a aljanna, wanda suka rawaito shi a sahabbai sun kai 20. Unzila, haka nan hadisin da yake cewa unzila alqur'anu ala sab'ati ahruf, wanda suka rawaito shi sun kai 27. Kullu muskir, haka nan hadisin da yake cewa kullu muskirin haramun, duk wani abu da zai sa maye to haramun ne, duk wani abu da zai sa maye haramun ne. A to shi ma da suka rawaito shi suna da yawa, sun kai adadin tawatur. Kullum muyassaru, haka nan hadisin da yake cewa ku yi aiki, kowa a cikin halitta za a hore shi ga aikata abin da aka halicce shi saboda shi. To shi ma wannan hadisin mutawatiri ne. Kullum muyassaru su'alu munkari, haka nan kuma tambayar kabari, tambayar mala'ikan da ake kira Munkar da Nakiru. To shi ma wannan hadisi da yake bayanin cewa akwai tambaya a kabari ya cika sharuɗan tawaturi, ya kai mutawatiri.
No.
Narara, haka na hadisin narara Allahu ra'an sami'a maqalati fa wa'aha fa addaha kama sami'aha fa rubba muballigin aw amin sami. To ma na hadisin ya zo daga baya wajen sahabi 30.
No.
Mafi hufi, kamar hadisin da yake bayani akan shafar hufi, shi ma ya zo daga ruwayar wajen sahabbai 70. Shakkil kamari, haka na hadisin da yake bayani akan tsaga wata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma hadisi ne mutawatir.
No.
Bada, haka nan hadisin da yake cewa ba da al-islamu gariba wa sayaudu gariban kama ba da, shi ma na hadisi ne mutawatir. Inna ahadakum la ya'malu, haka na hadisin da ya zo cewa ɗayan ku yakan yi aiki da aikin yan aljanna har sai ya rage tsakaninsa da shiga aljanna bai fi kamu ɗaya ba, amma sai ya zama abin da aka kaddara a kansa ya zo masa, ya yi aiki da aikin yan wuta, ya mutu yana aikin yan wuta ya shiga wuta. Ko kuɗin kuma yakan yi aiki irin aikin yan wuta har sai ya rage tsakaninsa da shiga wutan bai fita ku ɗaya ba, amma sai abin da aka ga aka rubuta a haƙƙinsa ya gabata gare shi cewa shi ai ɗan aljanna ne, shi kenan sai ya aiki aikin yan aljanna, ya mutu yana aikin yan aljanna ya shiga aljanna. To shi ma wannan hadisin mutawatiri ne. Wa fitane, haka na hadisin rigingimu tasul da za ta zo ahira da hari ƙarƙashin ƙarshen zamani. To duk waɗannan hadisai ne da suka sami tawaturi. Likulliha tawaturul lafzi, kowanne daga cikin hadisan nan da aka faɗa, shi a nan ya faɗi hadisi nawa? Ga hadisu man kazzaba, ga hadisul hauri, ga hadisul majma da zai haɓa, ga hadisul rafil yadaini, ga hadisul Bashir mashayina, Ga hadisin man bana lillahi, ga hadisin unzila alquran, ga hadisin kullu muskirin, ga hadisin kullu muyassaru, ga hadisin su'alu munkari, ga hadisin narara Allahu ra'a, ga hadisin masul hufi, ga hadisin shaqqul qamari, ga hadisin bada'a, da kuma inna ahadakum la ya'malu, da kuma wanda ya nuni zuwa ga da sanin ayar da ta tasulu, hadisai 16. To akwai dai malamai daban-daban da suke littattafai akan hadisai mutawatirai, wasu sun kai hadisai mutawatirai da 100, wasu sun kai su ba ga fiye da 100. Yana cikin hadisai mutawatirai yadda malamai suka tabbatar, hadisin da yake nuna cewa Annabi Isa zai sauko a ƙarshen zamani, shi ma wannan hadisin ya kai mutawatiri. Da kulle ha tawaturun lafzi, kowanne da cikin hadisan nan da aka ambata ya samu tawaturi lafzi. Shi tawaturi iri biyu ne, akwai tawaturi lafzi, akwai tawaturi ma'anawi. Wanda ake kira tawaturi lafzi shine jama'a da yawa da rusa ruwaito hadisi kuma duk da lafazi ɗaya ko lafazin da yake yayi kama da ɗayan ƙwarai, to wannan sai a ce an samu tawaturi lafzi. To akwai nau'i na biyu, shine tawaturi ma'anawi, shine a ce masala wannan ya ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafi a tafiyar da ya zuwa ga Haibara, sai wannan ya ruwaito manzala ya shafi fi tafiyar da ya ga buɗin Makka, wannan ya ruwaito manzala sallallahu alaihi wasallam ya shafi fi a tafiyar sa Hudaybiya, wannan ya ruwaito manzala sallallahu alaihi wasallam ya shafi fi yayin da wasa daga yaƙin Hawazin, wannan ya ruwaito, duk dai sun gama akan shafan hufi amma wajen daban-daban. To irin wannan in an duba gaba ɗaya za a ga ya fa'idantar da cewa lalle an yi shafar hufi, amma dai ba waje ɗaya ba. To irin wannan shi ake kira tawaturi ma'anawi. Shine ya kawo misali ɗaya, ya ce lirrafi fi du'a'i ma'anawi. Akwai tawaturi ma'anawi ga hadisin da yake magana akan ɗaga hannu yayin addu'a. Waje ɗaya ba a ruwaito cewa Annabi ya ɗaga hannu yayin addu'a ba ruwayar da yake ta kai matsayin tawaturi. An ruwaito waje ɗaya ɗan amma ruwaya ahadiya, amma irin yadda aka ruwaito cewa ya ɗaga hannu a nan, ya ɗaga hannu a can, ya ɗaga hannu a can, ya ɗaga hannu a can, don an haɗa sai ya zama ya kai a ce an samu tawaturi. To irin wannan shi ake kira tawaturi ma'anawi. Ka gane a nan a Misbahu Rawi Shehu Abdullahi ya lissafa hadisin shafar hufi a cikin hadisin da yake mutawatiri lafzi, saɓanin yadda ya lissafa a Alfiyatul Usul. Alfiyatul Usul ya lissafa shi a matsayin tawaturi ne ma'anawi. Me yasa? A can yana magana ne da harshen malaman usulul fiqh. Malaman usulul fiqh ko sun san hadisi, sanin su a hadisin bai kai can ba. A nan ko yana magana ne da yawun malaman hadisi wanda su sanin su ga hadisin ya fi. Shi yasa dai hadisin shafa bisa hufi ɗin nan ya kai matsayin tawaturi lafzi, ba kamar yanda ake ya faɗa a can a Alfiyatul Usuli ba. A Alfiyatul Usuli ya faɗa akan maganar shafa bisa hufi? Ya Shehu Abdullahi ɗan Fodio ya faɗa a Alfiyatul Usuli? Akwai wannan ma haka kwa musaɗi suke ko? In dai ba kawo wannan na Alfiyatul Usuli ba yi sai a daina kwakwa musaɗi ko? Ko kuwa? Ko ba masu kwakwa musaɗi? Ko? Wa fil hadisin naqalu bit tawaturi ko laysa bi shartil ahad lil jabahiri ko illa allazi li muqtara al-qur'ani halafa fashruhu ala al-iqani. Sai ce me?
وفي القرآن المسح وفي الحديث المسح.
Ka gyara ne. Fa fil qur'ani al-ghasl lirrijlaini wa fil hadith al-masl lil khuffaini faman azam sahiha lil ahadi fa qul lahu dhaka ala infiradi fa farimnu kullihi lahu tawatu
أي معنوي فهو أمر
wa huwa amrun zahir ko. To sai al-ahad, hadisi wanda yake ahadi. A hadisi ya kasu biyu, da mutawatiri da ahadi. Wanda wannan raba hadisi gida biyu, a ce mutawatiri da ahadi, shine abin da malaman hadisi suke kai. Haka ba shine abin da Malikawa da Shafi'awa da Hanabilawa suke kai. Wajen Hanafiyawa su suka ce hadisi ya kasu uku: akwai hadisi mutawatiri, akwai hadisi mashhuri, Akwai hadisi ahadi. Shi yasa a wajen sauran malamai banda Hanafiyawa, hadisi mashhuri ɓangare ne na hadisi ahadi, amma wajen Hanafiyawa suka ce hadisi mashhuri zaman kansa yake. Shi yasa a wajen suka ce hadisi iri uku ne: akwai mutawatiri, akwai ahadi, akwai mashhuri. Wa gairuhu ahad, da hadisin da bai kai a ce wannan hadisi mutawatiri ba ne, to ya zama ahadi. Zannan hassala, zannan hassala, hadisi wanda yake ahadi yana fa'idantar da kyakkyawan zato. Hadisi ahadi ba za mu iya yanke cewa lalle annabi ya faɗa ba. Akwai wasu daga malamai wanda su a fahimtar su hadisi ko da ahadi ne matuƙar ya inganta to za a iya yanke cewa manzon Allah ya faɗa. Amma da yawa daga malamai dai sun tafi akan cewa hadisi in zai ba mutawatiri ba ne, duk irin ingancinsa ba za mu yanke cewa annabi ya faɗa ba, saboda akwai yiwuwar mutum imantuwa. Idan wanda suka rawaito sun zama zai tawatiri, to a sannan yiwuwar mantuwa tasu ta zamo ƙanƙanuwa ƙwarai wadda ba za a tsaya sauraron ta ba.
نعم.
Amma matuƙar da yana matsayin ahadi bai kai tawatiri ba, to ai akwai yiwuwar mutum ya mantuwa. Shi yasa suka ce hadisi ahadi yana fa'idantar da kyakkyawan zato ne, wato ana kyakkyawan zaton cewa annabi ya faɗa, amma ba za a iya yanke cewa lalle ai annabi ya faɗa ba.
نعم.
Shi yasa idan hadisi bai kai mutawatiri ba amma dai ya inganta, matuƙar dai bai haɗu da wata ƙarina ba, to da wani zai rantse cewa wallahi wannan hadisin annabi ya faɗa, in annabi bai faɗa ba ya ce matarsa sakakkiya ce, sai a yi kuke da cewa matarsa ta saku. Amma in ya zamo ahadan mutawatiri ne, in wani ya rantse cewa wallahi wannan hadisin annabi ya faɗa, in annabi bai faɗa ba matarsa sakakkiya ce, sai a ce matar tasa ba ta saku ba. Haka nan ma wanda yake ahadin da yake ya haɗu da wata ƙarina, kamar hadisin da yake Buhari da Muslim sun ruwaito shi, to wannan ko da ahadi ne, wani ya rantsa ya ce ai wallahi wannan hadisin manzon Allah ya faɗa, in manzon Allah bai faɗa ba matarsa sakakkiya ce, sai a ce matarsa ba ta saku ba. Wa bil qara'ini li ilmin wasala, yakan kai matsayin a ce ya fa'idantar da ilmi ya yaƙini idan ya haɗu da ƙarina, kamar cewa dukkan malamai na musulunci sun gama akan aiki da shi, ko kuma a ce Buhari ya ruwaito shi ko Muslim, ballantana inda aka ce gaba ɗaya duk su biyun sun ruwaito. Malamai da yawa sun tafi akan cewa ta hadisi da Buhari ko Muslim suka ruwaito ne da isnadinsa, to za a yi hukunci da cewa ingantacce ne. Wa qadari sai hatin lima qad asnada kaza lahu wa qila zannan walada muhaqqiqihim qad azahu an-Nawawi. To ko yanda Suyudi yake faɗa a alfiyarsa, wa hukmu bis-sihhati wa ra'fi ala zahirihi lan qadi illa ma hawa kitabu muslimin ba'al fi siwa man taqadu fa musalahi rajaha qad bihi wa kam imamin janaha wan Nawawi rajaha fi taqribi zannan bihi wal qad uzu taswibi. Yanda shi Suyudi yake faɗa shine wa bil qara'ini li ilmin wasala, yakan kai matsayin a ce ya fa'idantar da ilimin yaƙini, wato ya zama kamar matsayin mutawatir idan ya haɗu da wata ƙarina, kamar cewa Buhari ya ruwaito shi ko Muslim ya ruwaito. Alhamdulillah, sai mu kwana akan almashhur.
نعم.
Wannan da aka faɗa dai, wato karatun daga wannan shi nan Misbahu Rawi ɗin nan za a rufe sai bayan sallah in Allah ya nuna mana. Allah ya nuna mana lafiya. Alhamdulillah. Allahumma salli ala
الحق بالحق.
Ya zo ne?
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد